الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Juma'a. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu shekara ta 2026. Cikin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan layin Alhaji Umar Giwa a cikin garin Ɗan Bushiya da ke Kaduna, New Millennium City, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baƙara, wanda cikin ƙaddara Allah ta'ala wannan shine darasinmu na tara daga farkon fara tafsirin zuwa yau. Kuma mun karanta aya ta 244 a jiya muka karkare. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 245. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani akan alamtara ila al-mala'i, menene ayata ba, alamtara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum uluf, waɗancan dubunnan mutane da suka fita don tsoron mutuwa da makamantansu da lalacewar dukiya saboda son duniya. A jiya kuma aya ta mana magana akan umarni ga al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam da su yi jihadi da jikinsu domin ɗaukaka addinin Allah. Wannan aya ta yau ita kuma za ta ɗora da nuna mana karkasuwan jihadi. Jihadi akwai na gangan jiki, shine wanda muka yi bayaninsa a jiya. Yau kuma Allah ta'ala zai kawo magana akan jihadi da ake kuma da dukiya, wanda duka biyun nan musulunci yana da buƙatuwa zuwa gare su, kuma dukkaninsu ɗan juma ne da ɗan jummai. Masu iya magana suka ce kusfansu guda ne. Idan har al'umma ba za su iya ciyar da dukiyarsu ba, to tabbas ba za su iya tsaida addinin Allah yadda ya kamata ba. Shi yasa kamar yadda kuka ga aka yi maganan auratayya da shayarwa da idda da sauransu, ana cikin tsaka da bayani aka tsaida magana, aka shigo da maganan sallah don a caza imanin muminai kar su ji nauyin hukunce-hukuncen su iya zartaswa. Daga bisani aka ci gaba da bayani saboda an san imaninsu ya ƙarfafa. Kamar haka Allah da ya ba da labarin cewa ga waɗancan sun fita jihadi, sun gaza yin jihadi, sai ya zamto cewa asalin wato Allah ya ɗora musu ƙasƙanci. To a nan ma Allah zai ci gaba da bayanin jihadin ne a gaba, ma'ana waɗanda suka samu rauni suka faɗi, sai ya tsahirta ya fara kawo gare mu mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama, don mu caza imaninmu, ya zamto imaninmu zai iya ɗaukan kowane irin jihadi da yake buƙatar mu da shi, saboda idan mun biyayya gare shi sannan ne za mu samu nasara. To a jiya yayi bayani akan jihadi na gangan jiki, a yau kuma Allah ta'ala ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasana, wane ne zai baiwa Allah kyakkyawar rance, fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, sai Allah ya ninka masa shi ninki mai yawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Wato Allah ne yake kame dukiya ya sanya wani ba shi da wadatanta, wa yabsutu kuma shine yake shimfiɗa ta ta yanda zaka ga wani bai ƙoƙari kaman wane ba, amma an ba shi dukiyar da wanda ya fi shi ma ƙoƙari da ilimi a ƙarƙashin sa yake cin abinci. Wannan Allah ta'ala ya ce a wa ilaihi turja'un, kuma gare shi asalin wato ake maida ku. Idan kun kalli karatun wannan aya ga wanda akwai Alkur'ani a hannunsu, A wurin kalman wa yabsutu ga sinun na a saman sadun. Wannan in kana karanta Qur'ani za ka rinka gani wani lokaci sinun ɗin a sama, wani lokaci sinun ɗin a ƙasa. To me hakan yake nufi? Abin nufi shine ya halasta ka karanta shi da fuska guda biyu, ko ka ce wallahu yabsutu da sinun, ko ka ce wallahu yabsutu da sadun. Wannan duk ya halasta. Amma suka ce idan ka ga harafin da ke sama to yana nuna fifikon an fi so ka karanta da shi. Don haka nan ka ya cewa wallahu yabsutu da sinun, in ya zo a ƙasan sadun sai ka ɗauki sadun ɗin fifiko a kan sinun, amma ka ɗauki sinun ɗin shi ma ya yi daidai. Allah ta'ala ya datar da mu. To da Allah ta'ala ya kawo wannan aya, kamar yadda muka faɗa, yana bayani ne akan abin da ya shafi wato jihadi ta dukiya, domin babu al'umman da za ta iya ci gaba idan ba tana da tattalin arziki a tare da ita ba. Idan kun karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku tarar da a lokacin da ake shan wahala a garin Makka, daga cikin abin da ya kuntata musu dole suka yi hijira, akwai samun matsatsi na tattalin arziki da suka samu kansu a ciki bayan kashe su da kafirai suke a garin Makka. Saboda sun an sa musu sharaɗin cewa kada a aura daga gare su, kar a auri 'ya'yansu mata. Kaga kuma lokacin musulmai ba su da yawa, kuma ba zai yi mace ɗaya a yi ta fasin fasin da ita ba. Sannan kuma kada a aurar musu. Kaga yanzu ba za su ƙara yawa ba, balle su samu ƙarfin sojojin da za su yaƙe su, sai dai su ta mutuwa ba tare da sun hayayyafa ba. Sannan aka sa musu kuma doka ta tattalin arziki. Kafiran Makka suka ce kada a siya abu a wurinsu, kuma in sun nema ko suna da kuɗi kar a siyar musu. Kaga wannan mutuwan tsaye ne ko shakka babu, saboda mutumin da yake mulmula tukunyan ƙasa ya siyar ya siyo abincin da zai ci, yanzu an ce ko ya zo da kuɗi kar a siyar mishi, to zai je taba ƙasa ne ya ci kuma ya rayu? Kaga ba zai yiwu ba. In ma yana da kuɗin an ce kar a siyar masa. Shi yasa yunwa da ya addabe su, dole daga cikin dalilan da Allah ta'ala ya kalla ke ne ce su hijira zuwa asalin wato garin Madina. Wannan wani hanya ne wanda ake cutar da bayin Allah idan an so. Turawa ma suna faɗi suna cewa ka yunwatar da karanka zai maka biyayya, ka sa karanka ya ji tsananin yunwa shi zai maka biyayya. In ka kalli Najeriya sai ka ga kamar dan ita aka yi wannan karin magana. Ƙasar da take shaƙe da dukiya da shugabanni waɗanda sun san duk abin da ke ƙasa, amma sai a yunwatar da mutane ba don ba arziki a ƙasan ba. Da kansu za ka ji suna faɗa, idan fa aka bari suka waye za mu wahala. Ku kuma masu wayar muku da kansu ne abokanan zaginku, abokanan hamayyanku. Su duka ta sama, ku kuma la'anta ta ƙasa. To da wanne za a ji? Wani rabon sai dai Allah ya yi shi a filin alkiyama. Saboda haka nan abin da suke faɗa daga cikin abin da manyan 'yan siyasa yanzu a ƙasar nan suke cewa shine malamai fa sun fara fahimtar lamarin siyasa, dole a yaƙe su, dole a yaƙe su, saboda idan suka gane daɗin mulkin nan mu mun shiga uku. Abin da suka faɗa da bakin su kenan. To ku gyara mana duk a zauna lafiya, tunda kun san malaman su ba abin da ya dame su kenan ba. Zaluncin ku ne ai yasa hankalin su ya kai ga abin. Wanda ba su yi zaluncin ba a baya kaga an damu ne? Ka ji rikici tsakanin Sardauna da Mala Abubakar Mahmud Gumi ne? Babu, saboda Sardauna na yin da'a ga abin da ya ce, kuma yana kamanta abin da ya ce, wanda da tun lokacin an samu saɓani ɗin da ba haka ba. Kuma yakan faɗa mishi da kansa shi Malam Abubakar Mahmud Gumi yake faɗa, ya ce wani lokaci Sardauna zai zo masa da wani abu ya ce gashi yanda Turawa suka ce za a zartar da wannan abu. Ya ce in ya kalli abin sai ga ya ci karo da addinin Allah, sai ce da shi, Ahmadu, wanga abu Allah ba shi so nai, wannan abin da ka zo da shi Allah bai son abu. Ya ce wani lokaci sai ce to ba komai za a canza. Ya ce wani lokaci Sardauna ma fushi yake ya shiru ya ƙi magana, sai ya tashi ya tafi, amma dai kuma ba zai saba mishi ba, ba zai je abin da ya ce ba shi ba. To ba gashi duniyan ta zauna lafiya ba. Yanzu gine-ginen da Sardauna ya yi kaɗai a ce ka je ka rushe su an baka aiki mai wahala, ba wai ka gina kaman su ba. Je ka su Government College ɗin nan ka gani, kawai wani gini a ce da katafila wani sai ai kwana 3 ana dukan shi, sai dai motar ta samu matsala a zo a gyara a ci gaba. To balle mu yanzu kuma kowa ya tashi sai ce shi ma Sardaunan kaza ne. A Sardaunan ƙarya dai. Sai Sardauna aiki ya ma jama'a. Sardauna ba shi ya naɗa kanshi ba, Sardauna aikin shi ne ya naɗa shi. Saboda haka wannan ba da dukiya da shimfiɗa ta yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna. Shi yasa ayoyi da dama za ku ga Allah Maɗaukakin sarki yana asalin wato gabatar da jihadi da dukiya gabanin ma ya kawo maganar jihadi da rayuka.
Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa tujahiduna fi sabilillahi, sai ce mene? Bi amwalikum, sannan ya ce wa anfusikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, bana nuna sheku wata kasuwanci ba wanda za ta kuɓutar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Allah ta'ala san muminai suna so, shi yasa bai jira amsan ba, don suna da matsayi wurinsa. Sai ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah. Kaga wannan aikin zuci ne, ba kai saka ce ma mutum munafiki ba ko kaza, saboda baka leƙa zuciyarsa ba. Sai dai in ya aikata wani abin da ke nuna alama munafurci, ka ji masa tsoro, kai masa wa'azi. Amma ka ce wani munafiki ne, ba ka iya saurin gane wannan in baka sa abin da ke zuci ba, kuma sanin zuci sai Allah. To sannan sai Allah ya kawo abin da da shi ake gane zahirin imani, yanda wani ba zai iya ɓoyewa ya munafurcin ba. Sai ce wa tujahiduna, ku yi jihadi fi sabilillahi, don ɗaukaka kalmar Allah, bi amwalikum, ya ce da dukiyoyinku, wa anfusakum, sannan da asalin wato rayukanku. Saboda duk wanda bai iya cire dukiyarsa ya ba Allah ba, to ba zai iya cire rayuwarsa ya ba shi ba. In ka karanta tarihin munafukai da haka za ka gani. Magana ne an zo sai ce la tanfiru fil har, kar ku fita a cikin tsananin zafin rana. Har Allah kan fusace ce da su qul naru jahannama ashaddu harra, ai wutan jahannaman da ke jiran ku in ba ku yi jihadi ba shi yafi zafin rana tsananin kuna, saboda kun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To tattalin arziki, duk ƙasan da ke da ƙarfin tattalin arziki sai kaga a duniyance ma biyayya ake mata. Wannan a maganan ƙasa da ƙasa kenan. Za ka ga cewa ƙasar da ke da tattalin arziki ana tsoronta ko ana kwaɗayin abin hannunta. Amma ƙasar da take almajira za ka ga take ta amma ake, ba a ɗauke ta bakin komai ba. In ka duba siyasar duniya don haka za ka gani. To wannan ciyar da dukiyan ya shafi na gwamnati kamar yadda malamai suka faɗa, ya kuma shafi na ɗaiɗaikun mutane, wanda da shi ne al'umma suke samun natsuwa da sakina. Ka duba ka ga yadda Allah ya muhimmanta ciyar da dukiya a wajibi da na filfili gaba ɗaya. Idan mun ce wajibai, muna maganan zakka. Allah ta'ala ce idan kana da dukiyar da ta kai nisabi kuma ta shekara, to ka cire wani kaso ka ba talaka 1/40 a ciki. Allah ya ce kuma ga waɗanda nake so a ba su, duk cikinsu mabukata ne. Baka yi tunanin hikimomin da ke cikin zakka ba, hikimomin suna da yawa. Daga ciki amfaninta na farko, kai take amfana, don dukiyanka ba abin da za ta amfani Allah da shi. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Asali ma shi ya baka dukiyan, dan ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. To amfanin fitar da dukiya kai take amfana ba Allah ba. Saboda misali zakka da muka yi magana a kai, in kana ba da zakka za ka ga kana da farin jini wurin bayin Allah, za ka ga kana da amsuwa a wurinsu, za ka ga suna fatan kullum dukiyarka ta ƙaru ba ta ragu ba, don sun san suna da kaso a ciki. Amma idan suka san baka badawa, kana da naɗaɗɗen hannu, to bala'i ma ya same ka jaje ba za a yi ba. Da wannan ne za ka ga mutum ya tara dukiya ya gudu ya bar mahaifansa ya bar jama'ansa. Ba za ka yi masa takaici ba sai ran da ya mutu. Duk jama'an da ke gari ko unguwa, wane ya mutu, wallahi da wuya ka ji wani ya ce Allah ji kanshi. Sai dai a tada maganan cewa bai da taimako, bai da tausayi. A gawo gawansa za a yi masa sallah, ka ji wasu na cewa a bar shi mana inda ya mutu, mu mai zai tsinana mana, a bar shi inda ya mutu, cikin wanda ya mutu su rufe shi. Kuma gaskiya suka faɗi, ai almar'u yub'athu ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Mutanen da ka rayu cikin su, to ai sai ka jiraci Allah ya tashe ka tare da su. A nan ne mutum ke da zaɓi da suwa zai rayu, a nan ne mutum yake da zaɓin me zai aikata. Amma a lahira kowa za a tashe shi ne a ware shi cikin waɗanda ya zo a cikinsu. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Shi yasa wasu muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a baya ya faɗa mana hadithin da muka karanta, duk wanda yake asalin ya saɓi Allah da dukiyar da mulkinsa za a tashe shi tare da Fir'auna. Wanda ya saɓi Allah da kasuwancinsa za a tashe shi tare da Ubayy bin Khalaf, kamar yadda duk muka yi bayani akan abin da ya gabata idan ba ku manta ba. To kamar haka a nan Allah ta'ala ya yi magana akan abin da ya shafi ciyar da dukiya domin Allah, kuma don Allah ya karfafe ka ya nuna maka ba asara ba ne, sai ya ce man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai baiwa Allah kyakkyawar rance? Yanzu ko gwamnati ne ka bata rance, me kake tsammani? Za ka zo a ce babu? Kai ko banki ka aje kuɗinka sai ka ɗan ji natsuwa a ranka fiye da in suna gidanka ko suna hannun abokinka.
Dan ka san in dai banki ne, duk ran da ka je fito da su, kana da zato mafi rinjaye ba za su yi ciwon kai ba, za a baka kuɗinka. To ina ga kuma wanda yake saukar da ruwan sama ya azurta bayi baki ɗaya, kuma ya ce shi ne zai rance a wurinka. Kai ka san dai na farko dukiyarka ba za ta yi ciwon kai ba. Na biyu kuma, in batun a dawo maka da dukiyanka tare da karamci ne, to dama Allah ya riga ya maka karamcin da tafi dukiyan ma. Ka kalli gani da Allah ya baka. Mutum nawa ne ka sani yanzu a asibiti likita ke sa musu ranar zuwa su gan shi, in suka dawo idan fa ganin ba zai dawo ba, kuma a ƙara ba su ranar da za su dawo, kuma su sake dawo, kuma su biya kuɗi, kuma sun san ganin ba zai dawo ba, sun makance kenan. Na ga wannan asibitin Gambo Sawaba da ke garin Zaria. Mahaifinmu ya ce min mu je, idan shi na masa ciwo, in raka shi mu je asibiti. Muka je, daga ni sai shi. Muna zuwa, da suka gan mu da yanayin shekarunsa, sai suka ce mu shigo ciki, amma da Allah mu ɗan jira a sallame waɗanda suke kan layi. Na ce ba damuwa, dama haka ya kamata. To wata mata ce a gaba, daga ita sai za a iso kanmu. Shine likitan da sun yi canjin duty, wata mata ta fara duba ta, sai wani likita namiji lokacin tashin wancan matan yayi, bayan sun yi break shi ya dawo ya karɓi wancan matan aiki, kuma wancan matan ta fara bincikan ita mara lafiya. Sai na ji shi namijin ya ce ma ita matan, wa likitan da ta ga miki bayani ta faɗa miki ganinki ba zai dawo ba? Wallahi al'azim. Sai ta ce eh, ta faɗa min cewa ganin ba zai dawo. Sai ji gaba na ya faɗi. Sai ta ce mishi, ita mara lafiya, sai ta ce dama ba na zo ne don ganin ba, don Allah bari ku ji ƙarshen magananta. Sai ta ce na zo ne a bani magani saboda idan ne sallah ne sujada, in ne sujada nakan ji idan yana zafi kamar zai fito, shine nake so a bani maganin da zan rinka ma Allah sujada lafiya lau. Na rantse da ubangijin da nake azumi da bakina a kansa, haka na ji matan nan ta faɗa. To kai yanzu nawa ka ba Allah ya baka gani? Nawa? Kunni da kake ji da shi, wani fa bai ji, tsallaka titi zai ana hon bai ji ba, mota ta bige shi ya mutu har lahira. Kai ne nawa ka biya Allah ya baka ji? Lafiya. Kai wani ma har ya haihu. Bayan kai ɗin ka zo Allah ya ce ka kawo wani wanda ko bayan ka zai aikin lada in baka ladan ka haihu, ya baka. Wani na da ɗaya, wani na da biyu, wani har 20 gare shi. To man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Allah bai barin mutane ba jarabawa, shi yasa ya ce yanzu to ko kawo dukiya abin da ranku ya fi so din, barin gwada ku ku gani ko kun san tsadan ni abin da ne muku. Man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Wa zai bai wa Allah kyakkyawar rance? Kuma rancen nan ba irin rancen gwamnati ba da za a baka a ce ana rinka cirewa duk bayan wata 2 a salarinka, ko kuma in ka sa kuɗi an ɗauki BVN ɗinka za a rinka zamewa, sai dai kaga wuf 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 kawai sai a ce maka federal government ne, FGN ta zari rabanta. Wasu duk sun ɗiba lokacin Baba Buhari, sun ɗauka sun ci banza. Mutum na zaune sai ga 35,000 minus. Wata ta ce subhanallah, na ce me fa? Ta ce an cire. Na ce mene? Ta ce an dai cire. Ba ta so in san me ya faru. Ce to me aka cire? Ashe bashin ba, ashe tallafin Baba Buhari ne. Jama'a sun ɗauka Baba Buhari ya manta. To duk da Baba Buhari ya rasu, yana ga wasu har yanzu dai biya ake, wasu kuma kyauta aka ba su. Allah ji kansa da rahama kuma ya gafarta mishi ya kyautata makwancinsa. Allah ta'ala ya ce waye zai bashi rance, ma'ana ya bashi rance kyakkyawa. Menene ma'anan kyakkyawa? Shine da daɗin rai. Saboda yanzu akwai musulmin da ke ji azumin nan ma shi an takura mishi, wai saura kwana nawa ma ya ƙare. Wallahi akwai musulmin da kakkai mamaki yana da wannan tunanin. To gashi nan, eh, to kaji ko akwai, ai wai na dan sakaya ne, tunda ni na san waɗanda suke tafiya ƙasan Turai da an ce za a ga wata za su nemi biza su fita, saboda ba za su yi azumi ba, ba za su iya ba. Ko kuma su tafi kudu can inda ba a jin kiran sallah, su kama hotel su yi kwanciyarsu, sun manta kuma mala'ikan mutuwa na nan biye da su. Duk inda suka je dai zai riske su. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. To Allah ta'ala a nan da ya ce qardan hasanan, rance kyakkyawa, shine bi ma'ana wanda zai ba Allah ba tare da jin ya damu ba, kuma ya bashi daga dukiya ta halal. Wani sai zo ya ce maka wai idan ka tura mutum bakwai suka yi maka umara shikenan, ai ba za a bincike ka ba alkiyama. Sun kifar da kai. Wa billahi allazi, tambaya kam sai ka shata. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ina za ka kai wannan aya?
Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Ina za a kai ta? La tazalu qadama 'abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Ina za a kai wannan hadisin? Annabi zai faɗa ne kai a canza saboda kai? Kuskure. Muna tare da Professor Salisu Shehu, Allah ya ƙara masa lafiya, da Professor Mansur Sokoto MNI, shi ma Allah ya ƙara mai lafiya. A Madina shekara ta 2016, shekara 16, shekara 10 kenan yanzu daidai. Wurin makabartan Baƙi ɗin nan akwai wuri da yanzu ake gini a wurin, ga wanda suka san Baƙiya da kyau, suka san masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ne malam, carbin shi har suna taɓa ƙasa, da ribas da ribas yake tafiya, da baya da baya, sai ya gaba ya gaba. Kun sai na saitin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi yayi, bai ma san inda hankalin shi yake. An aiko shi ya zo aiki, an aiko shi aiki, yana yi yana kiran sunan wanda ba zan faɗa ba. Ya gaba ya gaba, ya rufe ido ya dawo. Malam Salisu sai wai kasa haƙuri, sai da ya je masa nasiha, ya ce mishi wannan abin da kake ka saba ma wanda ke kwance a wurin nan, kuma ba za ka samu biyan buƙatar ka ba. Kuma wai ma ni sai wani ya aike ni fi sabilillahi. Malam Murtala ya ma tura ni ya gani, ya tura ni, yana tura zan tafi, amma ka ku tambaye ni me zan yi. Allah ya sa ma wani ya tura min ya gani. Wa billahi allazi dawafi zan dinga yi, Allah ya markaɗo shi ya dawo da shi in mai shari'a. In ba zai shiryu ba kawai Allah ya sa kan in dawo ma an yi jana'izan shi. Ah, to ba shi kenan ba. In mugu ne a yadda ƙwallon mangwara huta da kuda. Shi yasa da sun ganka wasu sai su noke, sai ba irin ku za a sa ba, kar Allah sa ku sa. Kuma wallahi ko daga dan bushiya muka yi, ballantana ma mun fi ku kusa da gabas, nan gaban mu duk ba gini. In muka yi addu'a nan ai mu kamar mun tashi mutane ba ma haufi akan cewa Allah zai amsa. To Allah ka shiryar da mu baki ɗaya. To Allah ta'ala dan mu ciyar da dukiyar cikin daɗin rai sai ce fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Bi ma'ana Allah ta'ala kuma shine asalin wato zai ninninka masa ninki wanda yake mai yawa. Menene ninki mai yawa? Wata ayan ta sanar da mu shine cewa duk aiki ɗaya in kai na ciyarwa Allah zai rubanya ta so 10 ya baka ladanta har zuwa ninki abin da yake fiye da haka, waɗanda wasu ma Allah na ninka musu har zuwa ninki 700. Wannan yana nufin cewa lallai dukiya dama ce da ake so a ciyar da ita don a samu iko na wurin abin da ya shafi tattalin ma'adanai ga ƙasa, saboda kun san maganan jihadi aka gama a baya. Bayan da za a yi ƙasa ta iya yin jihadi ba ta da makamai wadatattu da kayan aiki wadatattu. Ina ga ko yanzu a maganan tsaro daga cikin complaint ɗin da ake yi akwai ƙarancin kayan aiki. Su kaga ƙasashen da suka ci gaba, akwai ƙasashen da ko masu laifi ne suke wani wuri, ba batun su je su sa bindiga su harbe su su kashe su. Daga sama za su bi dajin su dinga harba wani hoda, duk wanda ya shaƙe shi jikinsa zai mutu kuma ya faɗi. Kuma su baɗa dajin tas da shi daga jirgin sama su dinga harba shi. Duk da suka harba shi na kimanin wasu awanni ko mintuna, to ko zaki ne ko maciji ko ɗan adam ya shaƙi iskan da ke wurin, to za su sauka su kama shi su mamme ba tare da ya mutu ba. Daga nan sai su zo da shi su bincike shi. Kuma wannan fa duk an san shi, an san shi. To amma ya za a yi ne ba mu sani ba. Wannan ba hurumin mu ba ne, bari mu wuce da sauri kar a kira mu a ce mai bayani. To amma dai a sani ko ba mu sani ba, Allah ya sani. Kowa gyara ya sani, kuma kowa bata ya sani, kuma inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji na madakata. Saboda haka kiran mu dai shine abu duk hanyoyin da aka ga sun dace a samar da zaman lafiya a ƙasa. Saboda zaman lafiya yana daga cikin abin da ke da muhimmanci a rayuwar musamman al'ummar musulmi. Mu al'umma musulmi in ba zaman lafiya komai baya yiwuwan mana. Don haka duk wani abu da ake ga cewa zai samar da zaman lafiya, mu kiranmu da fatanmu shine a yi ƙoƙari a kansa, a jajirce, kuma kar a yi ƙasa a gwiwa. A bi duk hanyar da Allah ta'ala ya ce a bi, da hanyoyin da aka san na ci gaba ne da za su iya samar da a samu a zauna lafiya, musamman mu a arewacin Najeriya ga abin nan sai ƙara lalacewa yake. Yanzu an ce Bauchi ma ta ɓulla, Gombe ma an fara motsi da sansani, kaga abu ya ƙara faɗi. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan aya, 'yan uwa, tana kwaɗaitar da mu ne akan ciyar da dukiya domin yaƙan asalin wato waɗanda suke makiya Allah da kuma neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah yana ruɓanya ma duk wanda ya ciyar da dukiyarsa ninki mai tarin yawa, irin ninka wanda Allah bai faɗi magayen da zai yi ba, ninkawa ya faɗa mai yawan gaske. Ya zo a cikin hadithi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa A ranar alkiyama Allah maɗaukakin sarki zai ce, yabni Adam, ya kai ɗan Adam, na ne muka ciyar da ni, amma kuma ka yi rowa baka ciyar da ni abinci ba. Sai mutum wannan marowaci kenan wanda ya tara shi daga shi sai ɗan tsako sama ka ƙi dangi, ya samu amma bai ciyar da al'umma ba, bai taimaki talaka ba, bai ba mabukata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisul qudusi ya ce Allah ta'ala zai ce ma wannan marowacin mai dukiya, na ne muka ciyar da ni amma baka ciyar da ni ba. Qala sai ce, ya rabbi, ya Ubangiji, kaifa at'imuk, ya zan yi in ciyar da kai, wa anta rabbul alamin, alhalin kai ne ubangijin talikai. Sai Allah ta'ala ya ce da shi, amma alimta anna abdi fulanan istat'amaka falan tut'imhu, ashe baka san bawa na wane ba, ai ka samu labarin bawa na wane ya nemi ka taimaka mai da abin da zai ci, amma kai rowa ka ki bashi abin da zai ci din. Kuna jin wannan ko? Sai Allah ta'ala ya ce, to kanka ka cuta, bari ka ji. Amma alimta, shin ka san cewa lau at'amtahu, da a ce ka yaƙi san ranka a gidan duniya ka ciyar da talakawa ka ba su abinci, lawajatta zalika indi, da yau a ran alkiyama ka ga ladan a wuri na yanzu daga nan sai aljanna. To amma kai rowa duniya, don haka yanzu raba gari za a yi da kai, abin da ka ciyar a duniya shi za ka samu. Ko faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya alkhairi daidai da ƙwayan komayya zai gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, haka wanda yayi sharri daidai da ƙwayan komayya zai ga abin da ya aikata na sharri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi, wanda hadisi ne ingantacce na cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2569. Kaga a cikin nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewa ashe in dai kana so ka samu abin da ke wurin Allah ran alkiyama, to ka rufe ido ka ciyar da dukiya a nan gidan duniya, ka bada. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya ce Allah cewa ke, ya kai dan adam, ciyar kar ka ji tsoro, ni zan ciyar da kai. Kama Allah na cewa yanda ka ga ban gaza baka numfashin da ka shaƙa ba, yanda ka ga ban gaza saukar da ruwan sama tsirrai ka ci ba, yanda ka ga dabbobi ba su taɓa ƙarewa ka yanka ka ji daɗi ka ci ka more ba, to ran alkiyama haka zan azurta ka in ka bada a nan gidan duniya. Wato ita ciyarwa Allah yi ta ne ya ɗaukaka darajar masu imani. Inda Allah ya ga dama, wallahi tallahi ba zai gagara daga sama ya aiko mu kowa da arzikin shi kuma ya wadata ba. Bai gagara Allah ya haka ba. Ba ku ga inda ruwan sama ke sauka ba, ya shiga gidan kowa, ya bi kwararo da lungu, to sai gagaji Allah ya bada abinci, ba zai gagara ba. An bayar ma already. Eh, ƙwarai da gaske an yi a baya, anzil alaina ma'idatan minas sama ma duk ga suna. Kuma ko a yanzu dan adam mai karamci zaka ga yana iya yin wannan ba tare da yankewa ba. Akwai wani daga cikin manyan limaman harami na Madina, na manta sunan shi, Utair ne ko Malam Nura? Sheikh Utair, haka sunansa yake. Malami ne, limamin harami, kuma Allah ya bashi dukiya mai tarin yawa. Daga cikin wani abu da yake mai ban sha'awa guda biyu, har yanzu yana nan a raye, yana nan a raye. Idan ka je Makka, akwai wani asibiti ta wurin kusa da Hilton wanda aka shi emergency WC, ina ga asibiti mai lamba bayi mai lamba 6. To akwai za ga wani screen a jikin bango, jikin wannan hotel da screen yake, hotel ɗin shi ne, kuma ya ba da shi wakafi ga masallacin harami. Duk kuɗin da ake samu harami ake. So in ya zo ya tara dukiya mai tarin yawa, wuri iftar na buɗe baki sai tara muku ku 500, 1500, har mutum 2000 ra Alhamis da Litini. Wuri ne, falo ne wagege. In kuka gama shiga aka rufe, to ba ta nan za ku fita ba, za a zo a buɗe ƙofan fitan ku, shi kuma yana zaune a wurin. Abinci kam iya abin da kake iya ci yana nan. In ka gama tsaf, in za ka fita kuma ga wasu riyal masu nauyi masu numfashi a hannun shi. Wallahi malam yana miƙa maka yana cewa astaghfirullah. Na ce ƙwarai, kaga tasbihi mai tafiya. Na'am, ƙwarai, ina ma da kai ko Allah ya kai ka bawan Allah, insha Allah. Ai ba tunda Allah ke amsa, Allah ya sa mu ne wata rana za mu yi. To ba Allah ke yi ba? Ai ni yanda na yadda da addu'a ta ban cewa wani ya mun, in Allah na nan, Allah muke fara tankara, kuma Allah yana nan ko da yaushe. Wallahi malam zai baka, kana iya samun karanci ya ba wani riyal 2,000, riyal 3,000. Kuma riyal 1,000 yana matsayin kusan naira 300,000 ne Da 85. In ka buga riyal 2,000, akalla zai baka naira 700,000 da wani abu, kuma sai kun ƙare, ba kuɗin za su ƙare ba. Ku da aka rufe za a yi ma haka. Haka zai yi. Sannan kuma ya buga littattafai na addini. In ka je sai a yi ma interview, a baka littafi a ce ka karanta. In ka karanta a yi ma tambayoyi, in ka amsa sai a baka littafan da kai baka iya siyan su ba, kuma ba za ka same su a wani wuri ba, da dukiyarsu aka wallafa su. Haka suke. Shi ne ya roƙi wata alfarma ɗaya a masallacin Baqiya, yake cewa yana so da Allah in dai yana kusa da shi da 'ya'yan shi, in za a sa mamaci a rami, in dai namiji ne, a taimake shi, shi da 'ya'yansa su rinka sa mamaci a cikin kabari. Aka ce me yasa? Ya ce dukiyar da muka tara zuciyarmu za ta kekeshe in ba wannan aikin muke yi ba. To ni kuma wallahi na san jana'izar da na je, wani babban mutum ya rasu, ɗan siyasa ne, wani ɗan siyasa aka yi ta jira ya ƙi zuwa, mun ɗauka matsala ne, ashe wai shi zuwa wurin mutuwa ne tashin hankali a wurin shi. Sai da duk aka gama wankan nan aka je makabarta, ana mishi waya, ashe ana gaya mishi, ana fitowa daga makabarta sai gashi ya zo, wu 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 wu, an kaɗo jiniya. Yake faruwa? Ai wane ne ya zo, za a je musu ta'aziyya a gida. To a bai zuwa, ana ta jiran shi za a yi sallah. Ne ce ai bai zuwa inda gawa take, ai bai zuwa inda gawa take. Ina ruwan harbin iska? To in ta zo maka kai mu ga inda za ka yi. Babu, babu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan hadisi. Malamai suka ce me ake nufi da haqiqatul qard? Wannan rance da Allah ya faɗa. Idan aka ce alqardu, rance, shine mutum ya baka dukiya da nufin zaka dawo mishi da ita bayan wani lokaci. Kun fahimta? To kun ga ba alqardu kadai Allah ya faɗa a nan ba, sai ce qardan hasana. To idan aka ƙara alhasana, in aka ƙara hasana a gaban alqardu ɗin fa, malamai suka ce shine ana nufin ka ba mutum dukiya ko wani abu na jin daɗin rayuwa kamar gida ko mota ko makamantansu, amma ka ba shi ne liwajihillahi ta'ala tabtaghi bihi ma indallahi. Ka ba shi kana neman Allah ya biya ka ba shi ba. Shine qardan hasana. Ka miƙa mai baka tunanin shi ya biya ka wata rana, kuma ba za ka yi masa gori ba a wata ran. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Bilal bin Rabah ya ce shi ya daina kiran ma kowa sallah, saboda shi ladanin annabin Allah ne, yanzu kuma annabi baya nan, shi kuma zai kama hanya ta hiyarsa. Sabai suka roƙe shi, ya ce wallahi ba zai iya ba, ba zai iya jure ma ba annabi a nan ba. Ya kama hanya, Sayyidina Abubakar ya kira shi ya ce ya Bilal, yan uwanka na roƙon ka tsaya, ya ba za ka tsaya ba? To shine khalifatu Rasulillah. Ya ce Bilal ka tsaya. Sai Bilal ya ce da shi ya khalifatu Rasulillah, ya khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka san ka yanta ni ne, kun san shi ya siya Bilal ya yanta shi. Ya ce in ka san ka yanta ni ne don in bauta maka, sai in dawo in zauna a matsayin bawan kan ci gaba da bauta ban da zaɓi. Amma in don Allah ka yanta ni, ka bar ni in tafi inda ne nufi. Sai na Abakar ya fashe da kuka ya ce wallahi ba mu yanta ka ba sai domin Allah, Allah kiyaye hanya. To daga bisani dai sabai sun shawo kan shi da magiya, ya ce to shi dai ladanin annabi ne, ba zai kira ma kowa sallah ba in ba annabi ba, kuma annabi ya rasu, shi ya gama kiran sallah. To har sai na Abakar ya rasu haka abin yake. Wata rana sai na Umar, sahabbai da tabi'ai suka same suka ce ya amiral muminin, ga Bilalu a cikin mu, a ce yanzu Bilal ba za mu ƙara jin kiran sallan Bilal ba, mu tabi'ai ma ba mu ga annabi ba, labari aka ba mu, kuma ga ladanin annabin Allah, ba za mu ji a kiran sallan sake ba, ka taimake mu ya kira mana sallah. Sai na Umar ya ce Bilal, yau za ka kira sallah ba? Ya ce kai mun haƙuri. Ya ce a'a, ‘yan uwanka sun nema ka kira musu. Shikenan Bilal ya kama hanya ya hau sama. Yana fara kiran sallan su suka riga shi fara kuka, saboda tsammanin su limamin shi, limamin zai fito ya musu sallah. Sai na Umar ya kuka. Bilal na zuwa wurin ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kawai sai jiri ya ɗibe shi ya faɗo. Tun daga nan sai na Umar ya ce mun yafe maka, ba sai ka ƙara ba Bilal, Allah ya haɗa ka da shiran alƙiyama. To kun ga wannan shine mene qardan hasana. Sannan Allah ta'ala ya faɗi yadda zai saka ɗin. Wani wuri ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya, Allah zai ninkanya masa su 10 a cikin Suratul An'am. Sannan kuma ya zo, malaman tafsiri suke cewa hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, a hadisul qudusi yake cewa Allah madaukakin sarki ya rubuta dukkan kyawawa da munanan ayyuka.
Abinda mutum yayi na kyawawa, Allah ya faɗa abin da zai bashi. Abinda mutum yayi na munana, Allah ya faɗa. Sannan sai ya bayanin kowannen su ga yanda yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya nufin yin aiki mai kyau, falam ya'malha, amma bai samu dama yi aikin ba. Kila ya ce yau zan sadaka idan mun yi albashi, sai ba a sami yin albashin ba, ko albashi ya fito iyalai kuma laluran gida ya cinye kuɗi. Kaga ba za ka je sadaka a waje matanka na cikin yunwa ba, ko 'ya'yanka na cikin yunwa ba su da abun buɗe baki. Annabi sallallahu alaihi ya fi so ka ciyar da iyalanka fiye da ka ciyar da wani a waje. Ina fata mun gane. Tare da cewa idan aka samu wani ya fi su laluri, ko da suna cikin lalura, ana iya ba su haƙuri sai a kai waje ɗin a ciyar. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nufin yin kyakkyawa asalin bai sami yi ba, to Allah ta'ala kataba Allahu indahu hasanatan kamila, Allah zai ce a rubuta mai hasana guda ɗaya cikakkiya, bi ma'ana ran alkiyama zai iya ganin sa a mizanin sa na lada. Sannan Allah ta'ala ya ce duk wanda kuma ya nufin yin mummunan aiki bai sami yi ba, to afwan, bayan an rubuta masa wancan lada ɗayan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubanya sa sau 10. Haka nan ku ai ta ninkawa gwargwadon yawa har sai an kai kimanin an ninka ma mutum so 700, gwargwadon ikhlasinka da tsarkin zuciyanka, gwargwadon yadda ake ninka maka ladanka wurin Allah. Ya Allah, ka sa muna cikin masu ninki ba ninki. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nufin yin mummunan aiki sai bai samu yi ba, ku ji wani rahama na Allah, sai bai kai ga aikata aikin ba sai ya fasa, ma'ana sai ya zamto cewa bai yi ba, ya aikata aikin, to za a rubuta mishi zunubi ɗaya. In kuma ya fasa za a ba shi lada guda ɗaya. Kaga wani rahama na Allah. Shine sai da Umar ya ce tir da mutumin da zunubi ɗaiɗai zai zo hayar jayi goma goma ya kai shi gidan wuta. Sai malamai suka ce to ai inda matsalan take shine ba wai yawan lada da zunubin ba ne, shi wani zunubin zunguro sama da kara ne. Bi ma'ana akwai zunubin da in ba waye sai Allah ya fushin da ba zai yafe ba, sai ya rufe mishi kofan tuba, sai ya mutu bai tuba ba. Ya Allah, kar ka sami irin wannan zunubi. Idan ma muna yin shi, Allah ka tausaya mana, ka buɗe mana mu tuba kafin mu haɗu da kai. To shine sai Allah ta'ala ya ce wallahu yaqbid. Allah ta'ala asalin shine wanda yake kame dukiya, ai ma'ana yake kame duk abin da mutum zai bayar na sadaka sai in ya so ka yi din. Wani abokinmu muna yin asusu kafin Ramadan, sati 20 kan Ramadan. Mun kai shekara tun 2014 zuwa yanzu, yana ga shekara 12 kenan. Duk Ramadan ya rage saura kwana 20, sati 20, mukan buɗe wani asusu. Karanci ₦100 muke ajiyewa, har yanzu muna yin shi. Karanci ₦100 muke ajiyewa. Idan aka shigo juma'an farko na Ramadan sai mu rufe asusun, sai kuma wata shekara. To idan aka zo sai mu tara duk abin da muka yi, sai mu ciyar da marayu, mu cire musu kuɗin makaranta da komai a ciki. To na abokinmu da shi tunanin ya zo ya ce mana mu tara kuɗi mu ciyar a Ramadan. Sai na ce mai, lokacin Malam Sakinus Almadani yana rayu a masallacin shi na Katuru Road, sai na ce mishi mu rubuta mi wannan tsarin. Sai ya ga shi tsarin ya masa kaɗan, ya za a ce ₦100 100? Sai na ce to kai iya hannun da za ka iya, ka yi naka, kai ma mahaifiyanka, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai ma jama'a da yawa. To shine sai ya ce to shi ne gaskiya sai azumin ya zo zai bada nashi. Na ce mai ka zuba, in ya zo ka ƙara. Ya ce a'a, shi sai azumin ya zo. Wa billahi lazi, da azumin ya zo, da Allah ya jarabe shi da wani mahaukacin talauci mara tausayi, wallahi bai fahimci kansa ba sai bayan Ramadan din kuma Allah ya masa a ringizon wasu kuɗaɗe. Malam ya zo ya ce kaga da na ɗauki shawararka da na ci Ramadan da tushe. Na ce to ai ka yi gaba. Sai ya ce to ga kaza a sa asusun, ya buɗe na shekara mai zuwa. Na ce ka taimaki kanka, ka taimaki kanka. To kuma advantage in splitting lokacin shine Ahmad Usama, ina kaman jiya mun sallah da shi ana. Akwai dan uwa Ahmad Usama da muke tare da shi, duk yan uwa nan sun san shi. Iyayen shi suna cikin wanda suke wannan asusun, da mahaifiyar shi da mahaifiyarsa. Sun yi tafiya zuwa Katsina cikin Ramadan, gab da Ramadan sati 6 ko 7, wallahi suka yi hatsari da mahaifin shi da mahaifiyar da kanwan shi duka suka mutu lokaci ɗaya. Sun kuma yi zubi ya haura rabi. Ɗansu Ahmad shi ya ƙarasa musu, ya ce Allah ya kai musu ladan kabarinsu. To kaga wannan duk yana cikin tsari da ya kamata bi na infaki fi sabilillah. Kuma a wannan gaban ni nake kira gare mu akan ya kamata masallatanmu muna da tsari. Su waɗancan waɗanda ba mu ba sun yi nisa da irin wannan tsarin. Yanzu ka ga nan Barnawa na je, akwai wani abokin mu, classmate ɗin mu, Kirista ne da muka yi makaranta da su. Na je wurin sista na sai na gan shi, sai ya ce mu wai zan raka shi mu shiga cocin su. Na ce mishi za a bar ni in wa'azi? To eh mana.
In za su bar ni wa'azi za ni, ko ba shi kenan ba? Amma na je ka zagi Allah maka shiru, ai na zama dan banza, ai ba zai yiwu ba. In za a bar ni in wa'azi to mu je. Ya ce a ustaz, ai ba za mu barka ba, ka zo jin ka yaudari wasu a cikin mu. Na ce ku ne mayaudaran banza, har ne kawai. Mun saba rikici da shi. To sai ke gaya mu, ya ce sai wai ai cocin su ya fi masallacin mu. Na ce kamanya? Ya ce su yanzu duk kajin kaji da ake na Kirsimeti, su suka tara kuɗi, suka tara ma cocin kuɗi. Cocin sun ba cocin kuɗin, shi yake siyo kajin ya kiwo. In Kirsimeti ya zo sai su siya kajin ya suya su, cocin ya ci riba. To mu kuma yanzu wallahi ina ga da za mu gwada a nan, wani sai ya ce babban riga na ma kuɗin kajin su ne. Illa alhamdulillah dai Mus'ab muna da tarbiyya. Eh, Mus'ab, alhamdulillah, wannan masallacin muna gode ma Allah yanayin tarbiyyar da jama'a suke da shi. To amma inda ba nan ba fa ana kwaɓata ba, ana kwaɓata. Rannan Aminu gashi ke gaya mu wani mutum mai ɗan hannu da shuni ya zo wani masallaci kusa da unguwarmu, ya ba da ƙananan buhunan shinkafa da sauransu. Mutane na tashi kawai sai suka wuce gidan limamin masallaci. Shi ma fa bai san an yi ba, bai san waye ba. Wallahi ina zuwa an ce wai an ba limam na mutum 300. Ina nasu? Haka ne Aminu? Wallahi limamin ya miƙe dinga balbali. Na ce zuba fetur da ashana, in ba ka ba sa fahimce ka bai. To kaga irin al'umman mu kenan. Su waɗancan kalla abin da suke, mu kuma kalla abin da muke. To amma in Allah ya yarda, Allah ya taimake mu dai mu samu mu gina wurin nan. Allah ya taimake mu mu samu mu gina wurin nan. Mu fa masallacin nan ba fa sallah kawai za a rinka yi ba. Masallaci ne da zai zo ya tafi da kowa insha Allah. Zai nemo kowa ya ba addini gudunmuwansa gwargwadon ikonsa. Kowa ya zo ya abin da Allah ya ba shi dama na iko, ya zo a yi a tafi tare. Saboda duk waɗannan tsare-tsaren ya kamata a ce ana da su, ya kamata a ce ana da su. Yanzu nan ga ƙaramin misali ɗaya da zan faɗa. Ga Malam Murtala, Allah ya sa yana nan, ga Malam Isa, ga Alhaji Adamu. Akwai wasu yara ne imani da yanzu haka suna masallacin nan. Ga ɗaya nan, ga suna a gabana. Ka gani ko? Ka gani da suke gaban nan nawa? Wallahi ko a sallah haka za a gansu. Dan Allah yaran nan sun taɓa muku laifi a masallacin nan na barna? Ba su taɓa yi ba. Ga gidansu nan gabas da masallacin nan, marayu ne, duk ubansu ya rasu, mahaifinsu ya rasu. Nan za su zo su yi alola har asubahi, sai sun riga da yawan mutane, sai sun nafila suke zama a masallaci. To yanzu mu kuma ka duba ka gani, gani ga ka, gawa na gawa ne. Mene tsarin da ya kamata mu yi ma yaran? Karatunsu, abincinsu, asibitinsu, duk wannan aikin da ya kamata ne amfani da masallaci a ciyar da dukiya. Ayyuka ne da ya kamata masallaci yake da su, yake da tsarin. Kuma ba zai yiwu ba ne, ai wasu na yi. Ko a nan Kaduna akwai masallacin da za mu yi misali da shi, ba laifi ba ne. Je ka Malali, masallacin Malam Murtala Shanono. Je ka Malali ka ga masallacin Malam Murtala Shanono. Mun sha so da yawa za mu je ziyaran gidan yari, prison. In muka je wurin Malam Murtala Shanono, zai ce yana da kwamitin da ke kula da prison a masallaci, wane ne da wane. Akwai wani Alhaji Abdulkadir, ban san ko yanzu yana nan ba. In muka same shi, akwai sanda sa guda sa za a siya mu yanka a tafi da ita prison, a je a ciyar da bayan Allah. Sanadiyan wannan har musulunta wasu sun yi a hannun Malam Muhammad bin Uthman Kano. Wasu za su zo suke kula da masallaci, wani injiniya ne na kaza, wanda ke kula da prison ba abin da ya shafe shi da wutan masallaci, in ma ta taso ba shi ba ne. To ya jama'a, haka ya kamata mu musulmi mu kasance. Kuma wannan ciyarwan shi ke sa hasada ba ta zama a zukatanmu, shi ke sa ka ga mun ƙaunaci junanmu, shi ke sa ka ga rayuwarmu ta yi albarka. Allah ta'ala ya datar da mu. Saboda haka nan a taƙaice wannan aya da Allah ta'ala ya faɗa, wasu malamai suke cewa ayan nan ta sauka lokacin da ta sauka a gabanin nan ma'anan sallallahu ke cewa Allah ta'ala ya ajiye wasu mala'iku guda biyu a wurin kofan sama. Kullum ranar duniya aikin da suke shine ɗaya na cewa Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah duk wanda ya ciyar da dukiya domin ka, Allah ka mayar masa da mafi alkhairi. Wa ati mumsikan talafa, sannan wanda ya riƙe dukiyansa bai ciyar ba, Allah ka halaka dukiyan ka ɗora masa talauci. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da wasu hadisan masu tarin yawa wanda lokaci ba zai bari mu kawo su ba. Abu ɗaya da za mu rufe wannan aya da ita shine lokacin da wannan aya ta sauka da Allah ya ce wa zai bai wa Allah rance. Akwai wani daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da ayan ta sauka sai suka rinka juyawa suna kallon junansu. A cikinsu akwai wani mutumin Madina ana kiran shi da suna Abu Dahda.
Yana zaune ji Allah ya saukar da wannan aya: man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana, waye ne zai bai wa Allah asalin rance? Shi kuma yana da wata gona wanda wannan gona a cikinta sun ce akwai 600 nakhla, akwai dabino, tushen dabino guda 600. Ko a yanzu ka ƙirga tushen dabino ɗan Najeriya, ba ajuwa ɗan Madina ba. Kun san ajuwa yana maganin sihiri ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci guda bakwai da safe kan ya ci komai a ranar sihiri ba zai kama shi ba. Malam bin Baz, Allah ya masa rahama, da ya zo bayani ya ce duk wani dabinon Madina yana maganin sihiri, ba ajuwa ba ne kaɗai. Kuma ya faɗi dalilai wanda suke gamsassu akan haka. Shi ya sa to shi kun ga guda 600 gare shi, yana zama a cikin gonan kuma gidansa yake. Kaga gona ce ba karama ba, a cikin ta 'ya'yansa da iyalansa suke zama. Sai Abu Dahda zo ce: ya Rasulullahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahu ta'ala yuridu minna alqard, yanzu Allah ne da kansa yake neman bashi wurin mu, ma'ana yake gwada mu? Qala na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske. Qala, sai ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam: imdud yadak, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, taimake ni ka miƙo min hannunka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana miƙo hannun, sai ya riƙe hannun annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: faqad aqradtu rabbi ha'iti hadha. Yace wallahi gidan nan nawa da gona na na ba Allah rance, mu haɗu a lahira. Wannan ita ce ruwaya ta farko da ta zo akan haka. Ya ce kuma na ƙirga, ya ce ma'anan sallallahu na ƙirga fihi 600 nakhla, a cikin wannan gonan nawa akwai dabinai tushe 600 a cikinsa. Shikenan, sun mazahaba Abu Dahda ila imra'atihi, sai tashi tafi wurin matansa. Wa qala laha, ya ce da ita: ya umma Dahda, ya ke iyali na mahaifiyan Dahda, ukhriji anti wal iyal, fito da ke da 'ya'yan nan, kwaso su ku fito. Daga can wajen gona ya tsaya. Faqad aqradtu rabbi ha'iti, saboda na ba Allah ta'ala rancen wannan gonan, a nan kiyama zai biya mu da wata aljanna. Turka shi, in matan yanzu ne ka ga yaji, wata ma da ashar kai buɗan bakin wata ce hauka kake, wallahi zai wuya ko limamin juma'a ne kai sai an gaya ma wannan kalma in ba sa'a ba. Shikenan matan nan nashi tana jin haka sai ta bijiro ta zo mishi, walam taqul lahu, bata ta kwaso yaran kawai ta fito, bata ce mata shi dayya'ta mustaqbilil aulad, shikenan ka cutar da goban yaranka, karfinka ya kare, kai ritaya, fanshan ma shine ka bayar, to yanzu ya za a yi? Ta ce bata ce mai ka cutar da 'ya'yanka ba. Haka ta amsa, ta kuma amsa mishi. Wata riwayan malamai suka ce riwayan Zaid bin Aslam cewa ya Abu Dahda ɗin nan ne ce ma'anar sallallahu ina da hadiqatai ni, gonaki na guda biyu. Da ya jawa zai ba Allah rance, ce ina da gonaki guda biyu, ihdahuma, ɗayansu bisafila, tana ƙasan Madina, wal ukhra, ɗayan kuma bil aliya, tana saman garin Madina. Wallahu la amliku ghayrahuma, yace ma'anar sallallahu alaihi ina rantsuwa da Allah ban mallaki wata dukiya da tafi waɗannan gonaki guda biyu ba. Ja'altuhuma qardan lillahi ta'ala, ina shaida maka dukkaninsu na ba Allah rancen su. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: a'a ya Abu Dahda, ij'al ihdahuma qardan, zabi ɗaya ka ba da ɗaya rancen. Allahu akbar. Me wannan tarbiya a nan wurin shine kar a rinka ɗauka mai kuɗi kuɗin banza gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗauki ɗaya ka rayu da ita. Ashe ko mutum mai yi ne ana tausaya mishi. Kun fahimci magana? Ya ce zaɓi ɗaya ka sanya ta bashi ga Allah, wal ukhra, ɗayan kuma da'ha ma'ishatan laka wal iyalik, ka bar ɗayan ta zamto ka rayu da ita da iyalanka, a rinka sayarwa ana kasuwa. Haka Allah yake so, kamar yadda ya gaya masa bin Abi Waqas. Qala, sai Abu Dahda ya ce: fashhad ya Rasulullah, ya ce to tunda haka ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zama shaida, anni qad ja'altu khairahuma lillah, na zaɓi wanda ta fi tarin dukiyar mafi girma a cikin su, ita na ba Allah. Kaga ba da canji ba. Wai wani ya zo masallacin juma'a ana yawo da akwatin fi sabilillah, waya ya zo cirowa ko zaman da yi ne sai 1000 shi ta zamo. Ka san ba a magana ana juma'a, sai na bayan ya taba shi ya nuna mai. Shi kuma da ya ga kuɗi a ƙasa bai gasan da ya zamo ba, an zo wucewa da akwatin fi sabilillah, ya ɗauka shi ya miƙo ta faɗi, sai ya ɗauka sai ya sa. Sai aka kai da sallah, na bayan shi ya ce 1000 ka ne fa nake nuna ma ta faɗi ka sa akwatin fi sabilillah, sai ya dafa kai. Wato an kaga wannan ko shakka babu ba jikan Abu Dahda ba ne, a ba jikan Abu Dahda ba ne, tunda shi gashi ya ce mafi alkhairin ita na ba Allah, ya ce gona ce wanda akwai dabinai 600 a cikinta, a ɗauke ta. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Tunda ko haka ne har kai wannan ƙarfin hali, ya jiziyaka Allahu bihil janna, wallahi ni annabi ina tabbatar ma sakamakon ta ita ce gida aljanna. Kasuwanci ta riba ko ba ta yi ba? Kasuwanci ta riba. To yan uwa, wannan shine. Akwai hadisai da dama wanda dai lokaci ba zai ba mu dama mu kawo ba. Muna da saura minti 10. Ina son ba dan uwa Malam Nuruddin Abubakar dama shi ma ya mana kalmomi. Allah ya azurta mu da zuwan shi wannan majalisi. A ƙarshe, abin da muke kira a gare shi shine wannan ciyarwa da Allah ke magana a kai, kowa ma zai iya shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: "Ittaqillaha walau bi shiqqi tamr." Ka ji tsoron, ittaqin nara, ka ji tsoron wuta, ka kare kanka daga wuta, walau bi shiqqi tamrin, ko da ko ta hanyar yin sadaka da tsagin dabino ne. Ka yi sadaka ka kare kanka. Kuma idan baka koyi sadaka kana cikin talauci ba, in ka wadata za ka yi ta cewa za mu yi, za mu yi. Ƙarshe sai ka ji alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kafin mutum ya sai ka ji ana Allah ji kanwana da rahama, jama'a an jima jana'iza. Shikenan, duk abin da ka tara kuma ya zama tarihi. Yanzu na wasu ne, ba naka ba ne. Abin da kai shi ne. Wasu malaman ma suka kawo asar din cewa sadakanka shi zai rinka zama da kai a kabarinka, gwargwadon yadda ka yawaita shi, gwargwadon daɗin da zaka ji a kabari. Wannan dai dama ce na a ciyar da dukiya fi sabilillah. Saboda haka muna fatan mu ma yanda Allah ya sa wannan hadisai suka ratsa zuciyanku, to ku zo ku ba mu gudunmuwa mu gina wannan wuri namu a wannan masallaci. Za mu faɗi account number, ko mu ce za mu sanar da ajiya. Akwai Alhaji Buba da muke tare da shi a wannan masallaci. Wannan 50,000 50,000 da muka yi, muna neman mutum 1,000. Dama already muna da kusan hannu takwas a ƙasa, ko ina ga shi ne na tara ko na takwas. To da akwai daman ka rinka zubawa a hankali, ba dole sai 50,000 ɗin a lokaci ɗaya ba. A jiya ya ba ya dama akwai ran da aka sana ya ba da 10,000, wata rana ya ba da 10,000. A jiya ya ba da cikon naira 30,000, da haka shi ya cika 50,000 ɗinsa. Muna fatan duk waɗanda suke da iko su shigo mu tafi tare. Mafi ƙarancin zubin ya zamto 50,000 idan mutum yana da wannan ƙarfin. Idan baka da wannan ƙarfin, duk abin da Allah ya baka ka ba mu, ba matsala ba ne. Kai ba ma sai ka ba mu kuɗi ba, kana iya ba mu bulo, kana iya ba mu siminti, kana iya ba mu rodi, kana iya ba mu duwatsu, kana iya ba mu yashi. Duk abin da ka bayar ana so kuma ana da buƙatan shi. Ga wanda suke bin mu daga nesa, ga account number za mu faɗi, shine 0018854493. Zan maimaita: 0018854493, Jaiz Bank. Sannan suna account ɗin Mus'ab bin Umair Islamic Center. Allah ta'ala ya datar da mu. Malam Nura, kalimatan tanfa'una wala tadurruk. Insha Allah za mu ba shi dama mu saurara daga gare shi. Malam Nura dai dama ahlul baiti ne. Ya na san abubuwa sun yawa, da mun gan shi so fiye da haka a wannan zama insha Allah. Na ga nan ne zan tashin bashi wawaji. Ok, ɗazu a sallan Juma'a mun samu 15,580. Shine abin da aka tara ɗazu neman taimakon da aka yi bayan sallan Juma'a. Insha Allah gobe za mu haɗa figures ɗin sai mu sanar bi idnillah. Na shek, bismillah. Ina
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام ما نح في دوح حمام على ممر الحقب، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin halittu, wanda cikin falalansa da kaddarawar shi da ni'imar shi ya kaddarci haɗuwanmu a wannan majalisi mai albarka, majalisin tafsiri na ɗan uwa Fadilati Sheikh Umar Shehu Zaria, hafizahullahu ta'ala wa fakahullah, wanda yake gabatarwa a dukkan yammaci na kwanaki na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a wannan masallaci Juma'a na Jami'u Mus'ab bin Umair. Yau da nake magana muna ɗauke da azumin 10 kenan. Yau mun ɗauki na 10, kamar yau ake cewa an ga wata, yau ake fara tafsiri, he gashi yau ana yini na nawa? Na 10. Allah ya sa mun dace da alkhairin da ke cikin waɗannan kwanaki 10 na farko.
Malam Bahaushe suna cewa wai goma na marmari, goma na wuya, goma na ɗaukin sallah. To muka ai ba za mu ce haka ba. Har yanzu muna da dama da ragowar lokaci na ƙara ƙaimi domin ƙara neman kusanci zuwa ga Rabbul Izzati. Watan Ramadan wata dausayi ne, makaranta ne mai girma domin tarbiyya na zuciya da tarbiyya na gangan jiki da kuma tarbiyya da za mu yi ma shaksiyan kowa a ƙashin kanshi. Lokaci ne na yadda za mu saita al'amuranmu, kama daga neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar kyautata alaƙanmu da shi, da ƙara neman kusanci zuwa gare shi, da kuma tuba da yawaita istighfari da yawaita addu'a a cikin wannan watan. Wala Allah idan muka yi haka, Allah zai tausaya mana. Ina faɗi kuma zan ƙara maimaitawa, musamman saƙon ya ƙara kaiwa zuwa ga kowane ɗaya daga cikinmu. Babban matsalanmu a ƙasar nan shine alaƙanmu ne da Ubangijinmu bayi da kyau. Mu ne waɗanda muke bayin Allah, mu ne wanda muke da wato rauni, to amma kuma alaƙanmu fa da Ubangiji babu kyau. Muna yawan saba ma Allah, muna yawan aikata dukkan nau'uka na zunubi, na zunubai. Duk wani laifi da ka sani wata al'umma ta taɓa yi a baya, Allah ya halakar da wannan al'umman saboda ita, saboda wannan laifi. To a yanzu ana aikata shi fa, a yanzu fa ana fa aikata shi. Duk wani zunubi, karfa ku manci, ta kan abin da mu a yanzu ba mu ɗauke shi wani abu ba, ta kan shi ne Allah ya ai turo da manzo musamman saboda ya wa'azi a kai, kuma Allah ya halakar da al'umma a kan shi. Shine tauye ma'auni. Haka ne? Tauye ma'auni, ta kan tauye ma'auni Allah ya aiko da annabi, kuma ta kan tauye ma'aunin nan ne Allah ya halakar da wasu al'umma. A yanzu ba ma yi? Muna yi. Balma yana ɗaya daga cikin umul khaba'isin halin da muke ciki. Waɗannan miyagun shugabannin da muke da su, azzalumai baƙaƙe, na rantse da Allah, daga cikin abin da ya kawo su akwai tauye ma'auni. Domin manzo Allah ne ya faɗa, mu ko mun riga da mun yi imani da annabi, wallahi duk abin da ya fito daga bakin shi gaskiya ne, haka yake. Ko muna da yaƙinin wallahi ko bai faru ba sai ya faru idan dai har ya faɗe shi. Ballantana kuma ya faɗa kuma gashi muna gani reality. Ka san ba za mu saki abin da manzo Allah ya faɗa ba mu gaskata kai magananka ba bayan ga na annabi. Manzo Allah ne ya ce walam tanqusul mikyala wal mizan illa ukhizu bisinin. Al'umma ba za su tauye ma'auni da sikeli ba face sai an damƙe su da fari, sai Allah ya kama su da fari. Idan aka ce fari, shine ba rashin ruwan sama ba. Rashin ruwan sama me ke haifarwa ne? Na'am, yunwa da rashin abinci da lalacewan al'amura ko? To ko da ko Allah bai riƙe ruwan saman ba, ya ba ku ruwan saman, sai ruwan saman ya ƙi albarka. Allah ya saukar da ruwan, tsirran su ƙi ko su yi abinci zau ba albarka. Duk gashi nan muna gani. Me laifin shine an tauye ma'auni da sikeli kawai. Sai ce illa ukhidhu bisinin, face sai an damƙe ku da fari matsananci wa shiddatil ma'una da tsadar rayuwa. Za ku ga tsadar rayuwa, tsananin rayuwa da tsada kam yanzu ana cikin shi. To ba wannan ba ne, wa jawr sultana alaikum, da zaluncin shugabanni a kanku, za ku haɗu da wannan. Wannan abu uku mai ya janyo shi? Tauye ma'auni da sikeli. Duk wani abun da ake auna shi da Abun awo ko kuma ake sa shi a sikeli a gwada shi, wanne ne wanda yanzu ba a tauyewa? Hatta taliya wannan ka ɗauke ta yanzu an tauye ta, an rage ta, ba yanda take ba. Ba wani abu da za ka ɗauka ka gani wanda ba a tauye ba. Ranar wani ke gaya mana ya je zai auni abu, mai awo ya ɗauko kwanan awo zai auna mishi, yana ɗaukowa sai wani ya kalle shi cewa na ka ji tsoron Allah, yanzu da wannan za ka auna mishi? Sai maida, sai ya ƙara ɗauko wannan daban. Wannan ke nuna maka yadda al'umma suke. Wannan fa kaɗai ita ke janyo wannan bala'in. To na rantse da Allah, ina muka san sauran zunuban da muke aikatawa? Muna da dama, muna da ragowar lokaci, mu yawaita addu'a, mu yawaita istighfari, mu koma zuwa ga Ubangiji, ko Allah zai tausaya mana. Mu yawaita addu'a, mu yawaita istighfari, ko Allah zai canza mana yanayin nan. Wannan fa shine abin fa. Idan muka ƙi yarda da wannan fa, za fa mu samu matsala. Matsalan nan mun jima muna ɗora matsalan nan ga mutane mabambanta. Bari in yi recalling ɗin tunaninmu. A baya a ƙasan nan an ce matsalan mu a ƙasan nan Jonathan ne. Haka ne? Aka zo aka yi taron ɗango aka kau da Jonathan. Buhari ya zo aka ce Buhariya. Haka ne? Shi ma aka yi taron ɗango aka kau da shi. To yanzu Tinubu ma ya zo an ce Tunubiya. To har yanzu dai muna ɗora matsalan ne akan shaksiyan mutane. Ɗaya kenan. Ko kuma mu kai shi zuwa ga parties. Da an ce PDP ne, muka yi Allahumma alaika bi PDP, kuma ta tafi. Aka ce in baka zo ka ce APC ma a lokacin gani ake baka da imani, ita ce jam'iyya tawa ta muminai. Haka ne? Aka rinka cewa daga sama har ƙasa. In ma aka ce ka ɗan sauka ka canza wata fatin a wani matsayi, sai a rinka ganin baka da imani. Duk mun san mun haɗu da wannan. To yanzu fa muna jin tunkwal uwar daka. Haka ne ko ba haka bane? Tunkwal uwar daka. To yanzu ma mun fara cewa fa ita jam'iyyar ce. To muna lalube ko a ɗauko Labour ko APGA ko ADC ko NNPP. To wala duk matsalan ba tasu ba ne. Matsalan mu shine tsakaninmu da Ubangijinmu babu kyau. Idan muka gyara, wallahi rushe su zai yi. Su ɗinwa ba shi kawo su ba ne. Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kanu yasna'un. Allah yana shugabantar da sashin azzalumai ne akan azzalumai yan uwansu saboda abin da suke aikatawa. Idan wani ya fi ka ƙwarewa wajen zalunci, sai ya mangare ka, sai shi ya hau. Idan wani shi ma wanda ya fi shi iya zalunci ya zo, sai ya buge shi, sai ya ɗale. Kai ka daga gani ka san wanda ya tafi bai kai wanda ya hau ba iya zalunci. Haka ne ko ba haka ba ne? To da haka mu gane wannan ita ce ka'idar, kuma mu koma zuwa ga Allah, mu yi ta istighfari, mu yi ta istighfari. Ko kuma shugabannin nan ba hujja ne ku na ku yi ta zaluntar mutane ba fa. Na rantse da Rabbul Izzati, akwai ranan me? Akwai ranan ƙin dillanci. Ku kuma in al'umma ba ku waye ba, ba ku buɗe idonku ba, yanan da ke idonku ba ku kankare ta ba, to na rantse da Allah muna da sauran aiki. Ya kamata ku wuce tunanin yanzu da kuke yi, a zo ana raba muku 'yan taliya, ana cutanku, ana zaluntanku, a tafi a mance da ku. Wallahi wannan lokacin duk ya kamata a ce ya wuce. Ku fara tunanin cewa kuma ku kun yi ban kwana kenan, ni ai na jima ina yi, ba zan yi zaɓe ba. To kuma kun ba su daman da za su ci karansu ba babbaka kenan. Wannan ko ba daidai ba ne. Sa'annan kuma ku ce wai kar malamai su yi magana kan siyasa, wannan ko ba ku isa ba, saboda ba ku kuka haife mu ba, ko ba ku kwarar da mu ba, mu ba ɗalibin kowa ba ne a cikinku. Da haka ku bar mu, dole sai mu yi magana wallahi. Kuma ku ce wai kar malamai su fito su yi siyasa, wannan ko ba ku isa ba. Wanda suke da interest ba za mu hana su ba, amma dai mu ba mu da shi.
Haka ne ko ba haka bane? Suna da 'yanci, su ma 'yan ƙasa ne. Ai mun ga fastoci suna fitowa suna nema.
Ka ce ba ka da 'yanci a yanzu, kakkai na fanta musu ma sharri.
Allah ya taimaki Shek. An gane ko? So da haka ku fahimci wannan maganar da kyau. Mun ga fastoci suna yi, mun ga wasu suna fitowa a ƙasar nan, ba wanda ke ce musu cikanku. Mu ne da an raina mana wayo, mu ba 'yan ƙasa ba ne, ba mu da haƙƙi? Muna da haƙƙi. Da haka kar wanda ya ce zai toshe mana baki. Kuma wallahi ba haifi ɗan da zai mana kwarjini mu kasa magana a gaban shi ba, babu shi. Kusan da wannan. Kuma kar wani ya tunanin zai mana barazana, wai ya ce wai surutun wani zai hana mu yin magana. Wallahi ba a yi shi ba. Ha, a baya ma an yi list. To list ɗin me ta yi aikata, me ta yi? Allah muke roƙo da ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Ubangiji, ya Rabbus samawati wal ardi, ya fa'alil lima yuridu, ya Allah muna roƙonka, idan shugabannin nan ba su canza ba, ya Allah ka kauda mana su, ka kama mana mafi alkhairi. Ya Allah muna roƙonka da ka azurta mu da masu tausayi, masu rahama, masu jin ƙai. Amma kafin Allah ya ba mu fa, mu ma mu zama masu tausayin tukunna. Ita ce saboda ka'idar kenan, kama takunu yuwalla alaikum, yanda kuke haka ake ba ku shugabanni. So da haka mu ma babu rahama, babu tausayi a zukatanmu. Allah muke roƙo da ya ba mu ikon gyarawa. A ƙarshe abin da zan rufe da shi shine maganan da ɗan uwa Sheikh Umar Shehu Zaria hafizahullahu ta'ala wa wafaqahullah ya yi dangane da wannan masallaci tamu mai albarka, Jami'u Mus'ab bin Umair, na aikin faɗaɗa wannan masallacin da bunƙasa ta da kuma gina ɓangare na mata na aikin da aka ɗauko. Da haka ya zama wajibi mu yi duk abin da muke iya yi wurin ganin wannan wato manufa ta kai ga gaci. So sa na yunfiq mimma atahu Allah, to ya ciyar daga ɗan abin da Allah ya bashi. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon taimakawa, muna roƙo Allah ya ba da ikon agazawa. A wannan daman zai yi amfani da shi, akwai wani mutum ɗaya bil akhas zai yi wannan maganin kuma ta kai zuwa gare shi. Muna da buƙatan ya kawo gudumawan shi zuwa ga wannan masallaci, ya sanya hannun jarin shi a cikin ginin wannan masallaci da kuma gina wannan ɓangare na mata musamman na musamman. Shine Alhajin Allah da kare ku, wanda kwanaki ne magana a kai shi. So yana aiki kuma yana taimakawa. To da haka wannan saƙo ne nake isarwa zuwa gare ka, don girman Allah ka duba girman Allah, ga wani masallaci nan wanda ake raya ta da karatuttuka da ibada, wanda ake ai gudanar da abubuwan da ya cancanta. Da haka ka kawo gudunmawanka zuwa ga wannan wuri da duk abin da kake da shi na iko. In ma ka ce za ka ɗauki nauyi ne gaba ɗaya, mun san wannan ba abu ne wanda zai gagare ka ba. Ka gina ma kanka ne aljannanka. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi, ya mana jagoranci gaba ɗaya, ya sa a mizanin hasanat, ya kuma sa mu wanye da duniya lafiya. Da wannan ne nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum
Karamakallah, ai haƙuri, na yi karambani da yawa ko yau.
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. So akwai baiwar Allah da ta ba mu, akwai baiwar Allah wanda ta ba mu buhun duwatsu, buhun siminti guda uku. Za ku tuna ran da muka fara sanar da wannan abin nan din.
Masha Allah.
To ba ta da lafiya yanzu haka, an sanar da mu tana asibiti tana kwanci.
Allah sarki.
So da haka muna roƙon yan uwa da Allah ya sa ta cikin addu'a.
Amin.
Allah ta'ala ya ba ta lafiya.
Amin.
Allah ya sa kafara ne. Allah ya dawo da ita cikin iyalanta cikin aminci.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.